A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, mummunan rikici a Gabas ta Tsakiya tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa yana ci gaba da sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane da lalata matsugunai. Wani mai bincike da sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya ya ce muddin ba a aiwatar da yarjejeniyoyin da aka cimma na samar da ƙasashe biyu masu 'yancin gashin kai tsakanin Isra'ila da Falasɗinu ba, zaman lafiya a yankin zai ci gaba da yin sammatsi. Sannan mutane a wasu biranen duniya suna gudanar da zanga-zangar nuna goyon baya ga ɓangarorin biyu da ke cikin wannan rikici, Isra'ila da kuma Falasɗinu. Muna ɗauke da rahotanni a kai. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin na wannan makon ya mayar da hankali ne ga rikicin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa. A ranar 7 ga watan Oktoba ne mayaƙan Hamas suka kai wani harin bazata a Isra'ila, inda suka kashe mutane da dama tare da yin garkuwa da wasu. Harin dai ya janyo mummunan martani daga Isra'ila, wacce ke ci gaba da lugudan wuta a zirin Gaza. Wata hukuma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai shaidoji da ke nuna ɓangarorin biyu sun aikata munanan laifukan yaƙi, ciki har da kai hare-hare kan fararen hula. Biyo bayan harin na ƙungiyar Hamas, hankalin ƙasashen yamma ya sake komawa ga irin taimako da goyon baya da Iran ke baiwa Falasɗinawa. An kashe ɗaruruwan Yahudawa da Falasɗinawa a rikicin na baya-bayan nan. Henry Ridgwell ya aiko mana da wannan rahoton daga London.
Harin da ƙungiyar Hamas ta kai kan Isra'ila ranar Asabar da ta gabata ya baiwa galibin ƙasashe mafi ƙarfi a yankin mamaki, amma masu nazarin al'amura da dama na cewa da yadda Iran ne za a iya kai irin wannan harin.
Iran has been for several years supporting Hamas through funding and through training and through military equipment.
Iran ta shafa shekaru da dama tana tallafawa Hamas ta hanyar samar da kuɗaɗe da horo da kuma kayan aikin soji. Yanke hukuncin shiga yaƙi daga waɗannan ƙungiyoyi kamar Hezbollah, Hamas, Islamic Jihad da sauransu zai iya faruwa ne kawai idan akwai takamaimiyar yadda daga Iran kai tsaye.
Decisions to engage in war by groups like Hezbollah, Hamas, Islamic Jihad, and others can only happen explicit, prior, like, agreement from Iran. But this is very different from saying that Iran ordered these groups to do these attacks.
Amma wannan ba yana nufin cewa Iran ce ta umarci waɗannan ƙungiyoyi da suka yi waɗannan hare-haren. Iran ta bayyana matakan da Hamas ta ɗauka a matsayin haƙiƙancewar turjiya, amma ta musanta zargin cewa tana da hannu ciki. Shugaban Isra'ila Isaac Herzog ya ɗora laifin kan abin da ya kira wata mahaɗar mugunta mai tushe a Iran. Jami'an gwamnatin Isra'ila sun ce babu wata shaida kai tsaye da ke nuna cewa Iran ce ta jagoranci kai harin.
This is an operation that was launched by a Palestinian group for its own Palestinian reasons.
Wannan wani aiki ne da wata ƙungiyar Falasɗinu ta ƙaddamar saboda wasu dalilai nata masu nasaba da Falasɗinu.
Hamas is not operative or proxy of the Iranian regime, whatever there may be convergences of interests.
Hamas ba 'yar kanzagi ko wakiliyar gwamnatin Iran ba ce, ko da yake suna iya haɗuwa kan muradi guda. Kowane muradi Iran take da shi game da sabon rikici tsakanin Hamas da Isra'ila, haɗin kan yankuna a siyasance na canzawa cikin sauri. Saudiya da Isra'ila na ƙoƙarin daidaita alaƙar diflomasiya da Amurka ke marawa baya. Hukumar Falasɗinu, kishiyar Hamas ta cikin gida, ta shiga wannan tattaunawar.
The deal involves Saudi Arabia talking to the Palestinian Authority.
Yarjejeniyar ta haɗa da tattaunawar Saudiya da hukumar Falasɗinu.
Hamas was not part of this discussion, and therefore Hamas felt, first of all, needed to be part of any Palestine-Israel conflict.
Hamas ba ta cikin wannan tattaunawa, don haka Hamas ta fara jin cewa tana buƙatar zama wani ɓangare na duk wata hanyar warware rikicin Isra'ila da Falasɗinu.
And so we're talking about context in which Hamas and its backer Iran want to set the political agenda.
Don haka muna magana ne game da wani yanayi na siyasar yankin wanda Hamas da kuma mai goyon bayanta Iran ke son shata ajandar siyasa. A halin da ake ciki, tattaunawa da Iran ke yi da ƙasashen yamma kan komawa kan yarjejeniyar nukiliyar Iran ta 2015 da kuma ɗage takunkumi ta cije.
Troublemaking is negotiating by other means.
Ta yadda rigima ma wani salo ne na tattaunawa, kuma na yi imanin cewa hakan na da kamanceceniya da wannan al'amari.
And I believe that this is applicable to this situation. I'm not sure Iran is seeking a larger confrontation, as I said.
Babu tabbas ko Iran na neman rigimar da tafi wannan.
It's probably seeking attention and seeking basically to convince the
Kamar yadda na faɗa, mai yiwuwa yunƙuri ne da neman a fasan da zamanta da neman musamman shawo kan manyan ƙasashe masu ƙarfin faɗa a ji da ke da ruwa da tsaki a yankin, musamman Amurka, da su ɗauki rawar da Iran ke takawa a yankin da muhimmanci.
big powers involved in the region, particularly the United States, to take Iranian role in the region seriously.
Khatib ya dage cewa ya kamata Washington ta sake tantance manufofinta kan Iran.
U.S. foreign policy has focused on Iran's nuclear file and has, in a way, pushed Iran's regional role to the margins.
Manufofin Amurka na ƙasashen ƙetare sun mayar da hankali ne kan batun nukiliyar Iran, kuma hakan ya ture rawar da Iran ke takawa a yankin zuwa gefe guda.
I think there is now no denying that Iran's regional role needs to be central to U.S.
Ina ganin a yanzu babu tantama cewa ya kamata rawar da Iran take takawa a yankin ya kasance da muhimmanci a manufofin Amurka.
policy.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa a ranar Lahadi cewa bai ga wata shaida kai tsaye da ke nuna cewa akwai hannun Iran a harin Hamas ba. A halin da ake ciki, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗa a ranar Litinin cewa martanin ƙasarsa zai sauya Gabas ta Tsakiya. Bai yi ƙarin bayani kan abin da hakan ke nufi ba.
To wannan rikici dai tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa abu ne mai daɗaɗɗen tarihi da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ɓangarorin biyu sun yi ta samun arangama a tsakaninsu a baya, abin da ke sanadin mutuwar mutane da dama. To ko me ya janyo wannan? Haruna Shehu ya tattauna da Muhammad Kaddam Sadiq Isa, wani mai bincike da sharhi kan harkokin Gabas ta Tsakiya wanda yake zaune a Dubai.
To abu ne dai, akwai tsohon dalili, akwai kuma sabo, amma tsohon shi ya haifi sabon. A tsoho dai shi ne wanda shekararsa wajen kusan 75 yanzu na mamayar da Yahudawa suka yi wa yankin Falasɗinawa, kuma suka ƙirƙiro ƙasarsu a wajen duniya kuma ta goya musu baya, shine har yanzu ake gwagwarmaya a kai. Wannan shine saboda haka Falasɗinawa kullum fatansu shine su kori wannan 'yan kamuguri zauna da 'yan mamaya su dawo da ƙasarsu. Wannan shine babban. A shi kuma ƙaramin, wanda shi ma ƙarƙashin babban yake, shine wani kamar takun saka da aka samu kwanan nan da hukumomi ko kuma jami'an tsaron Isra'ila da suka je suka yi kutse a masallacin Al-Qudus, masallacin Al-Aqsa na musulmi, wanda dama dai suna yi daga lokaci zuwa lokaci, to amma wannan shi ma ya jawo hankali kuma ya jawo Allah wadarai, kuma an yi zaman ɗarɗar da dai sauransu. To a kan wannan ne su ƙungiyar Hamas yanzu a matsayin ramuwa ne ga wannan takamaiman abin da ya faru suka yi ga ita Isra'ila da wannan matakin da suka ɗauka, kamar yadda suka yi bayani.
Wasu masu sharhi suna tunani a wannan sabon rikici kila bai rasa nasaba da yadda musamman ƙasashen Larabawa, kwanan nan Saudiya, suke ƙoƙarin daidaita dangantaka ko zumunci da ƙasar Isra'ila. Me za ka ce a game da wannan?
Eh, akwai wannan fassare-fassaren cewa wannan kamar wani ƙoƙari ne na yin zagon ƙasa ga wannan shirin da ake tunanin cewa zai faru tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Isra'ila. Musamman aka yi la'akari da su mayaƙan na Hamas da su da 'yan uwansu na Islamic Jihad, an kalle su ne ta fuskar cewa kamar suna karɓar umarni ne daga ƙasar Iran, wadda ita kuma bayanai sun nuna cewa ba ta goyon bayan wannan, kamar ka ce, ƙoƙarin abin da ake tunanin za a samu na shiri tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Isra'ila. Saboda haka a irin fassarar wasu daga cikin masu ganin fassara abubuwan siyasar duniya na yau da kullum, suke ganin cewa kamar wani abu ne wanda ita Iran ɗin ta kamar a ce bawa su Hamas kamar irin kamar umarni za a ce ne ko wani abu mai kama da haka na ɗaukan wannan matakin, domin ɗaukan wannan matakin tabbas zai iya kai ga Isra'ila ta yi abin da za ta yi, wanda haka kuma tabbas zai iya zagon ƙasa ga wannan shirin da ake tunanin yi, musamman aka yi la'akari da cewa ita Saudi Arabia sharaɗin da ta sa na cewa a samu wannan yarjejeniyar da Isra'ila shine a samu wani tsari tabbatacce wanda zai tabbatar da cewa alkawarin da aka yi na samar da ƙasar Falasɗinu mai cikakken 'yanci a kusa da ƙasar Isra'ila ya tabbata.
To ana magana ne akan me zai tabbatar da wannan abin zai iya yiwuwa. To a kansa ake a yanzu, musamman aka yi la'akari da cewa wannan alƙawarurrukan an yi su shekara gomomi da suka wuce, amma babu wanda ya ci nasara zuwa yanzu.
Ka yi maganar alƙawura da aka yi shekaru aru-aru, amma har yanzu an kasa wato cin masu. A naka tunanin, kasancewarka mai bincike da sharhi akan wannan al'amura na Gabas ta Tsakiya, me yasa aka kasa kawo ƙarshen wannan rikici ne?
Zai wuya gaskiya, saboda me? Kana magana ne akan wata ƙasa wacce ba ta kan mizani na shari'a ko na adalci a cikin mizanin siyasar duniya, da kuma wasu waɗanda su kuma kwata-kwata ba su da gata. Kana magana da Isra'ila, wacce wata ƙasa ce wacce take da goyon bayan ɗaukacin manyan ƙasashen duniya. Wayannan ƙasashen duniya kuma, duk da irin bambanci na siyasa da ke tsakaninsu, sun haɗu a kan goyon bayan ƙasar Isra'ila, sai dai wata ƙasar kawai tafi wata ƙasar zaƙewa. To wannan ƙasashen suna ganin cewa yau kusan shekara 80 ɗin nan Isra'ila tana yin wato ainihin rashin kulawa, ko kuma in ce karya duk wasu ƙudurori na Majalisar Ɗinkin Duniya da kwamitin sulhu da sauransu, wanda za su iya kai ga samar da ƙasar Falasɗinu a kusa da su. Duk da cewa fa Falasɗina wannan yarda da suka yi cewa a samar musu da ƙasa kusa da Isra'ila, sun sako daga kan bukatunsu kusan kashi 80 cikin 100. Domin bukatunsu na farko shine a share ƙasar Isra'ila ta ba su ƙasarsu ga baki ɗaya. Wannan shine tunaninsu na farko. A kansa aka yi yaƙoƙi har zuwa 1967. Daga baya ne kuma da matsi ya yi matsi, suka yadda akan cewa to ƙasashen duniya suka yi masa alkawarin cewa idan kun yadda da ƙasar Isra'ila, to mu kuma ƙasashen duniya za mu tsaya mu ga cewa an samar muku da ƙasar ku mai cikakken iko a kusa da ƙasar Isra'ila, wanda tun farkon 1990 aka yi wannan yarjejeniya a Oslo. Ƙarƙashinta aka yi abubuwa da dama da sunan cewa zai kai ga samar da ƙasar Falasɗinu. Duk da cewa sun yarda da kashi 20 ne kawai cikin 100 fa, 20 da wani abu cikin 100 na girman ƙasar. Amma shi ne a kashi 20 da wani abu cikin 100 ɗin har yanzu shi ne ya gagara yau kusan sama da shekara kusan shekara 30 kenan tun da aka yi yarjejeniyar Oslo, sama da shekara 30, kuma a matsayin wai ana so a kai ga wannan burin ne. To a kan wannan iya wannan tunanin fa a kansa wai shi ne ya gagara a samar da ƙasar Falasɗinu mai cikakken iko a kusa da ƙasar Isra'ila.
Muhammad Kaddam Sadiq Isa kenan, wani mai bincike da sharhi kan harkokin Gabas ta Tsakiya da ke zaune a Dubai. Za mu sake komawa gare shi domin jin ci gaban tattaunawa akan wannan al'amari. Amma yanzu bari mu leƙa Nijar, inda kamar sauran ƙasashen duniya mutane ke ci gaba da mayar da martani ga abubuwan da ke faruwa tsakanin Isra'ilar da Falasɗinawa. Yusuf Abdullahi a Yamai ya jiyo mana ra'ayoyin wasu 'yan Nijar ɗin.
Rikici ne wanda ƙasashen duniya, manyan ƙasashen duniya suna da hannu cikin shi ta ɓangare biyu. Akwai ɓangaren da su suke aiki da Palestine, akwai ɓangaren da suke aiki da Israel. To saboda haka nan wannan rikici yake da muhimmancin da ya kamata a maido hankali bisan shi, domin yau in ka ɗauka yadda duniya ke tafiya, kusan duniya, rabin duniya duka alaji su cikin yaƙi yake. Yau in ka ɗauki yaƙi, menene ke cikin yaƙi banda asara? A kashe rayukan mutane, a kashe dukiyoyi, kuma daga baya a dawo a ce ana so a zo a gyara wannan abun. Abun da za a gyarawa ko abun da za a gyarawa wanda ake iya gyarawa, yaushe aka gyara shi? Su rayukan da aka kashe ba dawowa za su yi ba. Kenan ya kamata a ɗauki matakai duk ƙasar da take iya sa hannu domin wannan rikicin a ƙare da shi, duk da yake mun sani rikici ne wanda yake da alaƙa da addini. To muna son a ɗauki matakan tsaye da wannan rikici.
In dai ba Amerika ta yi magana ba, to wannan yaƙi muna iya ganin ba mu san ƙarshen shi ba, kuma ba mu san inda zai kai duniyan nan ba, domin saboda yaƙi ne wanda ba zai ƙare ba, kuma yana iya shahar duk duniya ga baki ɗaya. Don haka muke fata manyan ƙasashe kamar Amerika, ni dai jago abin da jan hankalin da muke na Amerika ne, Amerika ta sa hannun ta sa bakinta.
Wannan rikici na Palestine da Israel shekara da shekaru abin ya ƙi ya ƙi canyewa. Ka duba yadda bayan Allah suke rasa rayukansu.
Idan kai la'akari nan da sati ɗaya da abin da ya faru tsakanin Israel da Palestine, bayan Allah wanda suka rasa rayukansu ba san hawa ba san sabka ba. Wani kiran da nake so in yi ko kuma tambayar da nake so in yi anan, ita Majalisar Ɗinkin Duniya zaman mi take? Ta zuba ido tana ganin bayan Allah suna mutuwa, ana kashe su wanda ba su san abin da yake zuwa yana dawa ba, amma ta zuba ido ta ƙyale, ta kasa ɗaukan mataki na tsayar da wannan yaƙin tsakanin Israel da Palestine. Idan ba tsayar da wannan yaƙin ba, tana iya shahuwar ƙasashe da dama na duniya. To ina amfanin zaman Majalisar Ɗinkin Duniya? Kenan ta zama tun majalisa ta ɓarke duniya ba ta Ɗinkin Duniya ba ko?
Madalla masu kallon mu, shirin Taskar da yake zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. To madalla, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan birnin Washington DC, inda muke duba halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. To wannan harin bazata da ƙungiyar Hamas ta kai a Isra'ila abu ne da masu nazari ke cewa zai sauya tunanin hukumomin leƙen asiri na duniya. Ko me yasa hakan? Tambayar da Haruna Shehu ya yi wa Muhammad Kaddam Sadiq Isa kenan, wani mai bincike da sharhi kan harkokin Gabas ta Tsakiya wanda yake zaune a Dubai.
Ai wannan zai canja tunani ne kwata-kwata a tsarin hukumomin leƙen asiri na duniya gaba ɗaya, intelligence communities a duniya gaba ɗaya. Zai dole a hukumomin da suke bincike akan harkar leƙen asiri da ayyukan sirri, dole ne wannan ya zame musu wani sabon darasi fil wanda ba su san shi ba. Babu wanda ya taɓa ɗauka cewa daga gari kamar Gaza za a iya irin shirin wannan shirin hari na sama, na ƙasa, na ruwa, don hadda na sama tunda lemomi ne da ruwa da motoci na ƙasa da babura, ƙasa kamar Isra'ila a ce ba su da wani bayani komai ƙanƙantarsa kafin faruwar wannan abin, kuma aka shammace su, aka shiga cikin garuruwansu, aka tsinci kai mayaƙan Hamas suka tsinci kansu a gurin da rabon da wani Balarabe mayaƙi ya je gurin yau kusan shekara 80 tun yaƙin da aka yi a 1948. Babu wani guri da aka taɓa tsintar kai a duk yaƙin da aka yi bayan haka a garuruwan Laraba aka yi su, amma wannan a cikin Isra'ila aka shiga gidajensu da guraren cibiyoyinsu na tsaro, aka kama sojojinsu a wulakance, ga hotunansu nan, aka kashe wasu, aka kama wasu, aka yi cikin wannan ya tayarwa da Isra'ila hankali, kuma ba Isra'ila kawai ba, har hukumomin tsaro da kuma hukumomin leƙen asiri na duniya, saboda suna kallon Mossad a matsayin wani gagara badau wanda kamar ba kamarsa, amma shi aka yi wannan tozarcin. Saboda haka gaba ɗaya zai canja lissafi ne a tsarukan cibiyoyin bincike akan harkar leƙen asiri da ayyukan sirri na duniya gaba ɗaya.
Wasu za su yi tunani kamar abin da ƙungiyar Hamas ta yi bai kamata ba, kamar da an bi ta lalama kila da an samu maslaha, kamar irin wannan hari da ta kai inda akwai masu tausayinta da kuma tausayin Falasɗina, kamar yanzu ta lalata wannan tausayin nasu da ake ji. Me za ka ce?
To a shi kansa harin, a shi kansa in baka kalle shi a cikin siyakin abubuwa ba, ba shi da wani laifi. Babu wata doka ko ta addini ko ta duniya ko ta ƙasa wacce bata ba wa mutanen da ake zalunta aka mamaye musu ƙasa damar turjiya da kuma ƙoƙarin korar wanda ya mamaye musu ƙasa ba. Sai dai idan ka kalle shi kuma a cikin siyakin al'amura ga baki ɗaya, Wannan kuskure ne ba na wasa ba, sun da sun san me yake faruwa idan irin wannan harin ya faru a ƙasarsu. Sun san irin matakin da Isra'ila take ɗauka na kan mai uwa da wabi a kan Gaza a cikin mutane farar hula, mata da yara da tsofaffi da wanda ba ruwansu. Za su zo su yi ta ruwan wuta kamar a yanzu haka. Harin da Isra'ila take kaiwa a Gaza ba ta taɓa kai shi ba a tarihi. Suna nan suna kisa ta ko'ina da ruguzau da abin da duk za a iya yi. Sannan su kuma shugabannin Hamas ɗin nan ba fa a Gaza suke a zaune ba. Suna zaune ne a Doha, a Qatar ko a Istanbul ta Taki da sauran ƙasashen duniya har a Amurka. Daga nan duk wannan abin ana ake shirya shi. Kuma waɗanda suke cikin Gaza ɗin suna ƙarƙashin gidajensu, suna ƙarƙashin ƙasa wanda gano su ma aiki ne. Saboda haka duk wannan bama-baman da ake jefawa in ba tsautsayi ba, ba za ka taɓa jin wani jami'i a cikinsu ya haɗa da shi ba. Mutane ne wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Yanzu Isra'ila ta yanke wuta, ta yanke ruwa daga Gaza, ta yanke shiga da abinci da komai. Allah sai illa ma sha Allahu. To irin wannan ne zaka ga a ƙarshe dubunnan mutane sun mutu. An kai wasu asibiti, wasu sun mutu a can. Sun dama Gazan ita ga yanda take, ta zo ta ƙara taɓarɓarewa. Ta wani ɓangaren za a iya cewa mutanen da ita Falasɗina suka kama, fatan su shine su samu damar waɗanda za su yi musanyen 'yan kurkukunsu da suke Isra'ila. Domin akwai dubunnan Falasɗinawa yanzu a kurkukun Isra'ila. Kuma hanyar dawo da su ita ce guda ɗaya kawai da aka saba, idan sun yi sa'a sun kama wani ɗan Isra'ila guda ɗaya, a ƙarshe a zo a yi tattaunawa wannan ɗan Isra'ilan saboda shi sai a sako da yawa daga cikin su Falasɗinawan. Domin an taɓa yin na Gilad Shalit sai da aka sako mutum 1000 'yan Falasɗinu saboda shi kaɗai da Hamas ta kama aka yi aka yarjejeniya. To yanzu kaga sun kama an ce fiye da 100 bayan hadda a ciki kuma akwai jami'an soja. To kaga wannan za su yi amfani da shi wajen kamar yadda suke cewa su tabbatar duk 'yan prisoners da suke hannun Yahuda a gwamnatin Isra'ila sun karɓo su ta hanyar yin wannan canjin. Amma duk da haka in ka kalli abin kuma a mizanin ruguzau ɗin nan da kisan wannan kan mai uwa da wabi ɗin da ake yi, ba za ka iya cewa gaskiya abu ba ne wanda yake yana da dalili. Kuma waɗanda suke yadda da shi suke ziga su, suke musu caji da sauransu, za ka ga ba a Gaza suke zaune ba. Mutane suna zaune a Turai da Amurka da London da waye da sauransu, sai dai su fito a talabijin su yi Larabci, su yi Turanci, su ziga su, amma su ba sa yi. Wanda yake zaune a Gaza ba zai iya wannan abu, ba zai iya wannan a zuciyarsa, ba zai iya jin cewa wannan abin daidai ba ne, musamman aka yi la'akari da abin da yake faruwa yanzu haka zancen da muke da kai.
To a wasu manyan biranen duniya mutane suna mayar da martani ne ga rikicin ta hanyar yin zanga-zangar nuna goyon baya ga ɓangarorin biyu. Aaron Ranin ya aiko mana da wannan rahoton daga New York na nan Amurka.
An gudanar da wasu zanga-zanga guda biyu a wurare daban-daban a birnin New York a ranar Lahadi. Na farko, ɗaruruwan magoya bayan Falasɗinu ne suka yi taro a Times Square domin bayyana goyon bayansu ga harin da Hamas ta kai akan Isra'ila da ya hallaka ɗaruruwan rayuka, harin da suka ce an kai shi da dalili.
I think anything that we see has to be
Ina ganin duk abin da muke gani mu kalle shi ta mahangar tarihi, ko ba haka ba? Ya kamata mu duba lamarin ta yadda abubuwa suke faruwa tun shekaru 75 da suka shuɗe, inda Isra'ila ke ƙoƙarin kisan ƙare dangi, fidda mutane gidajensu da kuma tada hankalin Falasɗinawa.
To blame them for reacting.
Zargin su akan martani da suka kai, wannan bai dace ba. Ni bana goyon bayan tashin hankali akan kowa, amma wannan ya dace. Lamarin na da muni, kuma ina son mu fahimci Falasɗinawa su ma mutane ne kuma sun cancanci samun walwala. A ɗaya ɓangare a birnin, ɗaruruwan mutane sun taru a gaban helkwatar Majalisar Ɗinkin Duniya domin nuna goyon bayansu ga mutanen Isra'ila. Abin da ya sa muke a nan shine muna goyon bayan gwamnati da mutanen Isra'ila game da muggan ayyukan ƙungiyar Hamas. Mutane na ne, ina nan ina taya su kuka, kuma ko ba daɗe ko ba jima za mu farauce su, dukkaninsu baki ɗaya. Mutane da dama ne suka nuna rashin jin daɗinsu ga farmakin da 'yan bindigar Hamas suka kai.
They're kidnapping small
Suna garkuwa da ƙananan yara da jarirai a gidajensu. Suna amfani da su a matsayin garkuwa a ƙoƙarin sake 'yan ta'adda. Wannan rashin imani ne. Game da waɗannan zanga-zanga kan tituna, magajin garin birnin New York Eric Adams Ya bayyana cikakken goyon bayansa ga Isra'ila ta kafar Twitter. Ya ce a wannan lokaci da aka karkashe mutane da ba san hawa ba san sauka ba, kana aka yi garkuwa da yara a Isra'ila, abin takaici ne ganin yadda wannan ƙungiya take taimakawa ayyukan ta'addanci. Ina Allah wadai da wannan. Kar ku yi amfani da titunanmu wurin yada manufofinku na ƙiyayya. A daidai lokacin da tashin hankalin ke matakin farko, akwai yiwuwar ganin ci gaban irin waɗannan zanga-zanga da aka yi a New York a ranar Lahadi.
A birnin Kirkland na jihar Washington ta nan Amurka, masu zanga-zangar goyon bayan Isra'ila da kuma na Falasɗinawa sun so su ba hammata iska ne yayin da suka fita kan tituna ɗauke da tutocin ɓangarorin biyu da suke mara baya. Natasha Mozgovaya ta aiko mana da wannan rahoton.
Masu zanga-zanga daga ɓangarori biyu sun yi arangama a birnin Kirkland na jihar Washington ta Amurka. 'Yan Isra'ila sun fito domin nuna goyon baya ga yaƙin da ƙasarsu take da ƙungiyar Hamas bayan harin da ta kai ranar Asabar. Su ma masu goyon bayan Falasɗinawa sun fito domin nuna goyon baya ga abin da suke kira turjiya ga zalunci a zirin Gaza. Tashin hankali ya ɓarke inda masu goyon bayan Isra'ila ke zargin ɓangaren Falasɗinu da goyon bayan 'yan ta'adda. 'Yan sanda sun harba hayaƙi mai sa hawaye wajen tarwatsa ɓangarorin biyu masu zanga-zanga, waɗanda daga baya suka zauna a wani gefen hanya. Daga kogi zuwa teku, Falasɗinawa za su sami 'yanci. Masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa sun riƙe hotuna na neman a sako dukkan fursunonin Falasɗinu da kuma yin tir da taimakon da sojojin Amurka ke baiwa Isra'ila. Su kuwa masu nuna goyon bayan Isra'ila ɗauke da tutocin Isra'ila da Amurka, su ma sun riƙe hotunan waɗanda harin Hamas ya rutsa da su. Wasu sun ce sun yi mamaki matuƙa da za a samu koda mutum guda ne a Amurka ya fito yana goyon bayan waɗanda suke yin kisa da garkuwa da mutane.
They want us dead. They just want us dead.
Suna so su ga mun mutu. Suna son mu mutu ne kawai. Ba sa son zaman lafiya. Ba sa son komai. Sun shirya wannan harin tsawon watanni da yawa a baya. Suna jira kawai. An yi garkuwa da mutane manya, yara, jarirai, mata. Ofek Bashari ta ce shiga cikin shirye-shiryen na goyon bayan Isra'ila abu ne da ke taimakawa da al'ummar da bala'i ya girgiza su tare.
I feel terrible. I feel that
Ban ji daɗin lamarin ba. Ina jin cewa wannan ne kawai abin da zan iya yi tunda ina daga nesa da iyalina da abokaina. Muna da dangi da Hamas ta kama. Muna da duk abokanmu da a halin yanzu suna cikin soja. Suna ciki. Lamarin ba sauƙi. Abin da ke faruwa a can ya yi muni sosai. Muna son shekarar 1948. A ɓangaren masu goyon bayan Falasɗinawa, Amin Ode ya ce tashin hankalin bai faro daga harin na ranar Asabar ba.
We're here to show support for our people.
Mun zo nan ne domin nuna goyon baya ga mutanenmu a zirin Gaza. An shafe shekara 17 suna killace. Babu wanda ke son ganin an kai wa fararen hula hari a kowane ɓangare. Don haka muna faɗa mutane sun daɗe suna garkuwa da mutanenmu. Muna da Falasɗinawa a gidajen yarin Isra'ila. Don haka ba za mu iya cewa a yanzu ne abin ya fara ba. An fara shi ne tun a shekarar 1948. An fara a shekarar 75 da suka wuce, ba wai a ƙarshen makon nan kaɗai ba. Bayan fiye da sa'o'i 2, dukka gangamin sun watse cikin lumana.
Masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.